Sai kuma hukuncin matar da aka sadu da ita akan shubuha ko kuma akan shegantaka. Shubuha ita ce, ana kwatanta misali da cewa mutum ne ya yi tafiya sai ya bar matar shi, ita kuma sai wani uzuri ya taso mata wanda sai ta bar gidan. Kamar bayanan da muka yi a kwanaki cewa ta iya mijinta ya san cewa shi matafiyi ne, sai ba ta izinin, to duk sanda wata larura ta kama na ki fita daga gidan nan ko ki je wani guri, to na baki amanar Allah a hannunki, ya halatta kya iya fita. A ce sai uwarta ba lafiya tana asibiti, aka ce ta je ta jiyarta. Ashe tana da garsamemiyar kanwa, sai ta kira kanwarta ta zo ta kwana akan gadonta. Shikenan, shi kuma mai gida ya dawo daga tafiya, yana zuwa ya fada kan gado, sai kwanta da wannan kanwar, yana tunanin cewa matar shi ce. Ita kuma da ta ji sai ta shiru. Misali, wannan hukunci ne malamai suke kwatantawa don a iya kawo misalai. Shi yasa an aka zo karantar da ilimi, jama'a, tsayawa ake a natsu, ba wani abin jin kunya, a tsaya a bayyana. Yanzu kamar mata da suke karantar da biology, za ki ga mata a secondary school ko a university tana karantar da ku biology, ba abin da za ta ji kunya, za ta yi ta gaya muku abubuwa. Wata ma har ta fito da ɓangaren jikinta tana nuna muku saboda iskanci. To in kuwa 'yan boko za su yi haka, ban ga dalilin da ba za a tsaya a gaya mutane shari'ar musulunci. A tsaya a karantar da mutane tsaf su fahimci shari'a. Ku mata, aka karantar da ku, nan gaba aka kafa makarantar mata wadda za a je a karantar da tsabar ilimi. Ana son a samu gogaggun mata ne. Yanzu matsalar da ake fama da ita, babu mata gogaggu malamai, sai dai 'yan takife da 'yan acaɓa. Duk su ne kawai suka cika abubuwa da ishe yasa malama ina hukuncin kaza, sai su ce to ban sani ba, amma dai bai halatta ba. A kaji yar takife ba ta sani ba fa, amma kuma bai halatta ba. Kaji jahilci ya haifi ilimi.